Ɓangarorin wato Sanata Barau Jibrin da kuma ɓangarorin su wato Abdullahi Umar Ganduje, so ana ci gaba da bayyana ra'ayi inda kowane ɓangare a jihar Kano ke son a zaɓi mutumin sa, ma'ana ya kasance a mataimakin gwamna. So tun bayan da Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya resigning, wato ya ajiye mukaminsa na deputy gwamna a jihar Kano, so ake ci gaba da takun saƙa da kuma wato samun jinkiri na bayyana wane ne ya kamata a ce ya mai gurbin shi Kwamarar Aminu Abdulsalam. So wanda hakan kuma ya janyo cece kuce da kuma delay da ɗaukan lokaci ba tare da an cimma manufa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo da muke tattaunawa, sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma siyasa, da kuma nazari kan labarai da rahotanni da suka shafi siyasar jihar Kano da ma arewa gaba ɗaya wanda muke tattaunawa. A wannan sati, idan ba ku manta ba, bayan da Kwamar Aminu Abdulsalam a satin da ya gabata wato ya aje mukaminsa kuma ya tafi wato jam'iyyar ADC ƙarƙashin kulawa da kuma jagorancin wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So za mu iya cewa an ci gaba da samun jinkiri ta ɓaskar wato jam'iyyar APC sabuwa da kuma tsohuwa. Waɗanda suka shigo jam'iyyar APC daga baya wato su ne 'yan sabuwar jam'iyyar APC, waɗanda 'yan jam'iyyar ADC ke malakabin a ci daɗi lafiya. So abin da yake faruwa a nan shine ɓangaren Kano ta Arewa suna da wakilinsu da suke son ya zama deputy gwamna. So ɓangaren kuma cikin Kano ta Kudu da dai sauran wurare, su kuma akwai masu goyon bayan Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo dai na ɗaya daga cikin waɗanda suka kalubalanci gwamna Abba Kabiru Yusuf a zaɓen da ya gabata, su wanda kuma ya yi magawuna wato mataimaki. Sai dai kuma za a iya cewa inda ba su yi nasara ba, Abba Kabiru Yusuf ya samu nasara a kansa a kotu. So baya ga wannan dai tarwatsewa da aka yi, kuma yanzu aka dawo aka haɗu a guri ɗaya. So ɓangarorin kowane sun miƙa ɗan takarkari wanda ake tsarra cewa wasu na son Falgore, wasu na son Bichi, wasu kuma na son shi Murtala Sule Garo. Kuma ake tsammanin cewa Alhassan Ado Doguwa da kuma Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana tsohon gwamnan jihar Kano, suna supporting din wato Murtala Sule Garo ya kasance shine wato ɗan takararsu ko kuma deputy gwamna, wanda suke ganin cewa zai janyo ma wato jam'iyyar ta APC ci gaba kuma zai iya sa Abba ya lashe zaɓe. A cewar su dai Murtala Sule Garo na da capacity da ya kamata a ce an tafi da shi. To sai dai kalubalen da aka fuskanta wato shine abin da ya shafi wato wata shari'a da ake zargin cewa ana yi ma Murtala Sule Garo a kotu. So amma wannan satin kuma kotu ta cire ko kuma ta tabbatar da cewa so babu wani hurumi, ta makori wancan tuhuma da ake ma Sule Garo, inda wasu ke kallon cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci gwamna Abba na iya tabbatar da Murtala Sule Garo, inda wasu ke kallon cewa kuma gwamna gaba ɗaya an rikita shi, domin kowa ya kawo suna, idan ya ɗauki wannan ɓangaren za a samu matsala, idan ya ɗauki wannan ɓangaren za a samu matsala. Ana tsammanin hakan na iya sawa ma wato wasu su canza sheka. Ku bayyana mana naku ra'ayin.